Ya Rasulallah. Jama'a, kaddara sabai ba su da wata daraja sai dai ya zo gaba annabi ya ce ya Rasulallah. Kai ka isa ka faɗi wannan? Sai dai irin da na faɗa kai ma za ka iya faɗi. Mun gano wannan da kyau? Ko ka sa ganga ka ce ya Muhammadu ka kula da ni, iyakan nan za ka tsaya. Amma shi ga annabin ne gaba da gaba sun yi tozali. Hani allaka ya sahabi, idan ka yayi arba da farin halitta. Mun gano wannan da kyau ko? Hatta siffan annabi ko siffa ne wanda ba kowa ke da irinta ba. Launin jikin manzon Allah launi ne mai ban sha'awa da ban ƙaye. Irin dirin da Allah mai na musamman ne. Ido in ya gan shi bai iya haƙuri sai ya ƙara kwaɗayi da zakwaɗin ƙara kallon manzon Allah, saboda annabi farin mutum ne da Allah ya mai sirki da ja. Kun gano wannan? Launin da ya fi kowane launin kyau a duniya kenan, fari mai sirkin ja, ba ja mai sirkin fari ba, ba ja mai sirkin baki ba, ba baki mai sirkin ja ba. Baki mai sirkin ja shine kuke ce ma wankan tarwaɗa. Ana son ai fari ba iya. Mun gano wannan da kyau ko? Amma in ya zama jajir mai sirkin baki, to shine wanda ake ce mashi asmar laun, irin launin Annabi Adam. Sabai waɗanda suke da launi irin na annabi ba su da yawa, saboda launi ne wanda ba nadiri ake samun shi. Wani za a gan shi da launi irin wannan mai kyau, sai tsawon shi kuma sai lalata launin, ko gajartan shi ko ƙiban shi. Shi ko manzon Allah nashi gaba ɗaya special ne. Ko ka san hatta furfuran da ya fito a jikin gemun annabi da gemun zuwa kan gaba ɗaya furfura ne ƙwaya 20, baƙi ne sitik gemun annabi, sai aka sirka mai da ɗaiɗai fari don ya ƙara kyau. Gano wannan da kyau ko? Manzon Allah kenan. Waye kai waye kamanka, waye kai matsayi ya naka, waye san daraja ya naka, tunda Allah ya yabe ka, hai wanda ya ƙi ka ma yi gaba. Kowaye ka tunkuyi sunan maza Allah mu baka hawa mala ba mu ba. Shi yasa waɗannan da ke ƙoƙarin tunkuyin sahabbai ba kowa suke ƙoƙarin kwafsa karo da shi ba sai manzon Allah ne. Shi yasa billahi azim duk wanda ya kara ma sahabi karo, to gare ya je kara ma kwangirin jirgi karo, ya fi mai sauƙi. Don duk wanda ya ma sahabin annabi kayan ƙyanƙyalashi, wallahi sai mun mai na rodi kowaye. Shi yasa in baka son ka ji zance, to wahainiyanka ta kiyaye raman sahabbai. Ko kun gano wannan da kyau ko? Dubawa Allah ya cikin halittu kaf, sai ga babu zuciya fara kyakkyawa mai nagarta irin na annabi, ya zaɓe shi a matsayin mafificin annabawa da manzanni baki ɗaya. Sai Allah ya dubi sauran zukatan bayi, sai ga babu zuciyan da ta kai zukatan sahabban manzan Allah, aka darzo mai su domin su taimaka mashi aikin da ya isar a madadin Allah. Kuma su ne ya kwanta ya mutu ya danka amanan addinin Allah a hannunsu. Sai wani ya ce a shi ba wanda zai zagaye addini da zagin su sai waɗannan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka ce wai mai inuwa ɗaya da irin waɗannan jairai, wallahi ba mu ba ne. Kuna gano wannan da kyau ku? Shi yasa ba mu ba mai sukan sahabban manzan Allah. Allah ka shaida wannan, wallahi fai da ɓoye ba wannan, babu ɗakin taron da zai tara mu da su saboda yaudara da ƙin Allah a ce wai an zo ana zaman tattauna wai haɗin kai tsakanin musulmi. To ina musulmin? Sai dai ku ce zaman tattaunawa tsakanin musulmi da arna. To in wannan ne aka kira abin, to za mu zo. Don duk mai zagin sahabin manzan Allah kafiri ne, domin yana ƙaryata abin da Alƙur'ani ya faɗa. Saboda Ƙur'ani da kanshi ya ce sahabban nan ula'ika humul mu'minuna. In kana neman mumini na gaskiya kaga sahabi, ka gama aiki. Wani zai ce Allah ba haka ba ne, wannan musulmi ne ko namijin arne? To bayan da za a kawo wannan, ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imani.